Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu ta Injiniya Ɗanjuma TV. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo ne akan yadda mutum zai cire wa wayarsa ta Android security, ko kuma in ce Google account, ta hanyar yi mata bypass ba tare da ya je gurin mai kwamfuta ba. Don haka sai ku biyo mu cikin bidiyon don ganin yadda bidiyon namu zai kasance. Ga ta dai wannan Infinix ce Smart HD model X612, mai ita ya manta security ta yake kai kawo domin a cire masa. Sai ku biyo mu cikin bidiyon don ganin yadda ake cire mata Google account ba tare da yi ka je wajen mai kwamfuta ka biya ba. Ku biyo mu cikin bidiyon. To da farko dai za ka fara kashe wayar tukuna. Yadda za ka gane wayar ta mutu shine za ka ji ta yi vibrating a hannunka. To da zarar wayar ta mutu, abin da za ka yi na gaba shine za ka danne power ɗin nan nata, makunninta na kunna ta da kuma volume ɗinta na ƙaro ƙara a lokaci guda kamar haka. Da power ɗinta da volume ɗinta na ƙaro ƙara a lokaci guda a tare, ka matse su haka. Yayin da ta kawo fuska kamar haka, za ka yi amfani da volume ɗinta na ƙaro ƙara sai ka janyo ta zuwa kan recovery mode ɗin nan. Zuwa kan recovery mode za ka taɓa volume ɗinta na ƙaro ƙara, gashi nan a sama. To bayan ka kawo ta kan recovery mode, sai ka taɓa volume ɗinta na ƙaro na rage ƙara domin ka shiga ciki. Sai ka ɗan jira ta domin ta kawo mai zuwa fuska ta gaba. To yayin da ta kawo ka zuwa wannan fuskar, za ka taɓa power ɗinta na makunninta na kunna da kuma volume ɗinta na ƙaro ƙara kamar haka. To tana kawo ka zuwa wannan fuska, abin da za ka yi na gaba, za ka yi amfani da volume ɗinta na rage ƙara kana janyo ta zuwa kan wipe data factory reset ɗin nan. Tana zuwa kan wipe data factory reset sai ka taɓa power ɗinta. Sai ka sake taɓa volume ɗinta na rage ƙara ka janyo ta zuwa kan factory data reset ɗin nan. Sai ka sake taɓa power ɗinta. Sai ka jira ta domin ta kawo mu zuwa fuskarta ta gaba. To yayin da ta dawo da kai zuwa wannan fuskar, abin da za ka yi na gaba, gashi nan tana kan reboot system nan, sai ka taɓa power kawai. Sai ka jira ta ta gama abin da take don ta kawo mu zuwa fuska ta gaba. Za ta kashe kanta, za kuma ta sake kunna kanta da kanta. Wata takan yi minti 3, wata takan yi minti 4, wata ma takan yi har minti 5 kafin ta kawo mu zuwa fuska ta gaba. Don haka sai ka jira ta, kar ka zaci ko ta lalace ne ko ta samu wata matsalar. Amma mu yanzu da yake bidiyo muke yi, za mu tare ta don kada bidiyon namu ya yi tsayi.
To yayin da ta kawo ka zuwa wannan fuskar, abin da za ka yi na gaba, sai ka tafi domin ka je ka yi connecting ɗin hotspot ɗinka na wata wayar da ita wannan wayar, sai ka taɓa start ɗin nan. Sai ka zaɓi ƙasar da kake ciki. Idan kai ɗan Najeriya ne, sai ka zaɓi Najeriya, idan kuma ɗan wata ƙasar ne, to ga ƙasashe nan da iri daban-daban. Bayan ka zaɓi ƙasar da kake ciki, sai ka taɓa wannan next ɗin. To za ta nemi kai connecting ɗin hotspot ɗinka na wata wayar da ita wannan wayar ɗin. Sai ka kunna hotspot ɗinka na wata wayar idan kana da ita, sai kai connecting ɗin hotspot ɗinka, ka shiga nan ka taɓa ka yi searching ɗinsa. Da zarar ya nuna ma shi, to sai kai connecting. Idan kuma ba ka da shi, to sai ka sa layinka wanda ka tabbatar yana da data a cikinsa. Bayan ka sa shi yana da data a cikinsa, ga nan za ta nuna ma "Use mobile network for setup". To sai ka taɓa wannan "Use mobile network for setup" ɗin nan. Bayan ta kawo ka zuwa nan, sai ka taɓa wannan continue ɗin. Sai ka ɗan jira ta. To bayan ta kawo ka zuwa nan, sai ka sa wannan good ɗin, sai kuma ka taɓa next ɗin nan. Sai ka ɗan jira ta zuwa fuska ta gaba. To yayin da ta kawo ka zuwa wannan fuskar, sai ka taɓa wannan do not copy ɗin nan. To yayin da ta kawo ka zuwa wannan fuskar, idan ka san pin ɗinta, ma'ana ka san security ɗinta, to sai ka sanya security ɗinta kawai ka huce. Idan kuma baka sani ba, wayar tana da Google account a kanta, to za ka sa Gmail ɗinka ko email ɗinka, sai ka taɓa nan ɗin nan. To yayin da ta buɗo mana, za ka sa email ɗinka ko kuma Gmail ɗinka a kanta. Kana sanyawa, sai ka taɓa next ɗin nan, za ta huce da kai kai tsaye ba tare da wata matsala ba. Idan kuma baka sani ba, to sai ka koma, sai mu koma baya, back back, don ganin yadda za ka cire mata Google ɗin. Koma back. To yayin da ta dawo da kai zuwa wannan fuskar, sai ka taɓa wannan plus ɗin. To yayin da ta kawo ka zuwa wannan fuskar, sai ka taɓa wannan alamar recording ɗin nan. Za ta nuna ma wannan fuskar, sai ka taɓa deny ɗin nan na ƙasa. Sai ka sake taɓa recording ɗin. Sai ka sake taɓa deny and do not ask again. Sai ka sake taɓa recording ɗin. Gashi nan ta nuna ma allow, sai ka taɓa allow.
Sai ka shiga ka taɓa permission ɗin nan. To tana kawo ka nan, sai ka taɓa searching ɗin nan, wajen yin searching ɗin nan. To tana kawo ka zuwa nan, sai ka rubuta setting. Kana rubuta setting, sai ka duba, ka yi ƙasa. Yawwa, sai ka shiga cikin wannan setting ɗin na setting storage application information ɗin nan, wannan na sama, sai ka shige shi. Sai ka taɓa open ɗin nan. Kana taɓa open ɗin nan, sai ka shigo ka nemo wajen security, gashi, sai ka shiga wajen wannan security, wajen mai alamar kwaɗon nan. To sai ka shiga wajen sa mata security lock kamar haka. To kaga ba zai taɓa, duk inda ka nemi ka shiga ba zai, sai ka ja ta sama, sai ka taɓa wajen screen pinning ɗin nan, sai ka shiga. Tana kawo ka zuwa nan, ga nan wajen screen pinning ɗin nan yana a rufe, sai ka taɓa nan ka buɗe shi. Nan ma ɗin nan da yake lock device when on pin ɗin nan, shi ma sai ka taɓa shi. To gashi yanzu ta baka damar yadda za ka sa wani pattern ɗin ko kuma pin ɗin, sai ka taɓa wannan ko na farkon ko na ƙarshen, gashi na kowanne ma dai. Sai ka sa pattern ɗin da ka san ba za ka, password ɗin da ka san ba za ka manta ba. Ni dai zan zana L. Tana wannan, sai ka sa next. Sai ka sake taɓa sa L ɗin nan, sai ka sake taɓa confirm. To kana sanyawa da ka taɓa ka kashe ta haka, ka sake kunna ta. Za ka ga, to da ka haka sai za ka ga security ɗin nan da ka sanya a baya, shi za ka sanya, ka sa L ɗin nan. To ka ga alamun security ɗin naka ya riga ya shiga kenan, sai ka koma back, back, koma baya. Sai ka koma fuskarta ta asali. To tana sake dawo da kai zuwa nan ɗin nan, sai ka sake taɓa start. Sai ka zaɓi ƙasar da kake ciki. Bayan ka zaɓi ƙasar da kake ciki, sai ka taɓa next ɗin nan. To da ɗazu ka use of network da wannan ne, sai ka taɓa wajen wannan use mobile for network setup ɗin nan, sai ka taɓa continue. To tana sake kawo ka zuwa nan, sai ka sa wannan good ɗin, sai ka taɓa next ɗin nan dai. To tana sake dawo da kai zuwa nan, sai ka taɓa do not copy ɗin nan dai. To tana sake dawo da kai zuwa nan, sai ka zana wannan security da ka sa a baya. Ni dai nan na zana L ne, kai ɗin wanda ka zana yayin da muka fito baya shi za ka zana kamar haka. To tana sake dawo da kai zuwa wannan fuska, sai ka taɓa skip ɗin nan. Sai ka sake taɓa skip ɗin nan.
Sai ka taɓa more ɗin nan, sai ka sake taɓa more, sai ka taɓa wannan accept ɗin, sai ka taɓa, tana kawo ka zuwa nan, sai ka taɓa skip ɗin nan dai, sai ka sake taɓa skip, sai ka taɓa OK ɗin nan, sai ka sake taɓa wannan OK ɗin. Tana kawo ka nan, sai ka taɓa next ɗin nan. To alhamdulillah, yanzu gashi mun cire mata Google account ɗinta gami da security ta gabaki ɗaya ba tare da kwamfuta ba. To kamar haka in wayarka ka manta mata, ka manta security ka, wannan muna koyar da shi ne ba don komai ba, ba don saboda ɓarayi ba, sai don waɗanda za su manta sun sa security a wayarsu amma sai su manta su rasa wani security ne wannan. To don su muka koyar don mu taimaka musu yadda za su cire ba tare da sun je gurin mai kwamfuta ba. Duk wanda ya yi amfani da wannan hanyar, matuƙar ɓarawo ne ya yi wannan, to ba mu yafe masa ba. Kuma wannan tsakanin shi ne da Allah, kuma sai dai zai haɗu da sakamakonsa gurin Ubangiji. To wannan shine yadda ake cirewa Infinix Smart HD Model X612 security ba tare da kwamfuta, ma'ana Google account, yadda ake cire mata Google account gami da security gabaki ɗaya ba tare da kwamfuta ba. Don yadda ake cire mata Google daban, yadda kuma ake cire mata security daban, hanyoyin ba ɗaya ba ne ba. To wannan yadda ake cire mata Google account ne, ga ta Infinix ce Smart HD Model X612, yadda ake cire mata security kenan ba tare da ka je gurin mai kwamfuta ba ka biya. Don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karanka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, don Allah kar ka manta ka danna mana subscribe. Idan kuma wannan bidiyo ya ƙayatar da kai, don Allah ka daure ka danna mana like, domin danna like ɗinku yana ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen sake yi muku wasu bidiyoyin ba tare da ɓata lokaci ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa
Don Allah ɗan uwa, ka daure ka danna mana alama ka like ɗin nan, sai ka taɓa wannan subscribe ɗin, sai ka zaɓi kalmar all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar.